ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala, shi ne faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 1 ga watan 1, shekara ta 1443, da yau ita ce ranar 10 ga watan 8, shekara ta 2021. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zanfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan ba a mance ba, wannan shine darasi na 72, muna shafi na 483. A yau insha Allahu ta'ala muna tare da wannan babban tabi'i Abu Hanifatan Nu'man. An gani ko? Abu Hanifatan Nu'man. Eh, ga yanan za a bamu lamahatun ra'i'atun min hayatish, wato wasu haske ko wasu 'yan kyale-kyale masu kyau daga rayuwarsa. A cikin rayuwar mutum akwai wasu gaɓoɓi abin dubawa. Ana ganewa? Wani idan aka ce a ɗauko rayuwarsa, tarihin zai yi tsawo, ya yi kaza, ya girma. A'a, sai a ɗauko lamahatun, wasu haske, kama ɗan yi yake ce ma flashin haka ko? To su za a ɗauko mana, ɗan haska nan, a ɗan haska nan, a ɗan tsunto a bamu, amma kyawawa daga rayuwarsa. Eh, lam ara aqala wala afdala wala aura min Abi Hanifa. Mai wannan magana Yazid ibn Harun ya ce ban taɓa ganin mutum mafi hankali, eh, ko ka ce mutum mafi ƙwaƙwalwa, eh, mutum mafi ƙwaƙwalwa, mutum mafi kyawu, afdal, mutum mafi tsantseni irin Abu Hanifa. Ya ce ban taɓa gani ba. An fahimci maganar shi da kyau? Mutum mai ƙwaƙwalwa, za ka ga mutane burjak, ka rasa mutum guda ciki mai ƙwaƙwalwa. Ana ganewa ai? A riƙa wasan kura da su, kuma suna bi kamar raƙumi da akala, saboda ba me ba kwakwale. Allah ya ji ƙanshin Gumi ya ce raddul azhani ila ma'anil Qur'an, ce mai da hankula zuwa ga ma'ana alqur'ani. Dan akwai buƙatar hankalinmu ya koma kan maganan nan fa da mu aiki. Eh, juyar da hankula. Ƙwaƙwalwa da kake ganinta tana da muhimmanci. Ya ce ban ga wani mutum mai ƙwaƙwalwa ba, mai hankali irin Abu Hanifa, ko mutum mai tsantseni. Wannan can a karatu za mu gano cewa ciwon mu ne wannan yanzu. Kana Hassan alwajahi, shi dai wa kenan? Abu Hanifa yana da kyakkyawar fuska, yana cikin mutanen da Allah ya yi musu wato musu kyau, kyakkyawa ne. Wasima tal'ati, yana da sha'awar kallo, idan ka kalle shi sai ka ƙara ƙwarai kuwa. Haka Allah ya halitta abunsa, kyakkyawa. Azbal mantiki, yana da daddaɗan magana. Eh, kasa akwai waɗanda Allah ya ba su murya ko magana su tana da daɗi, wasu a wajen karatu, wasu a wurin magana. Wani ko in ya fara magana za ka so ya shiru idan ka huta. Ana ganewa? To shi Abu Hanifa azbal mantiki, Allah ya yi shi da daddaɗan magana. Hulwal hadisi, yana da zaƙin magana.
Eh, yana da magana mai daɗi, yana da magana mai zaƙi. Kamar ka ce ya halittarsa take, ya ce laisa bi tawilil ba'ini, ba dogo ba ne can sosai. Ana ganewa? Irin zololo haka can dogo, ba haka yake ba. Wala bil kasiri, kuma dai ba gajere ba ne, tsaka tsakiya ne. Wato shi ba gajere ba ne. Alladhi tambu anhu uyun, waɗanda idanu kan kauce wa kallonsa. Idan mutum ya zama gajere sosai, da an kalle sai a kau da kai. Ana ganewa? Ba to shi ba dogo ba ne, kuma shi ba gajere ba, mutum ne tsaka-tsakiya. Kaga dai gashi kyakkyawan fiska, eh? Gashi da sha'awar kallo, ga iya magana, ga Allah ya yi shi matsakaicin mutum. Wa huwa ila zalika labbasun aniqu thiyabi, mutum ne wanda ya iya sa kaya, yana da kyawun tufafi. Ana ganewa? Allah ya ba shi iya sa kaya. Malam, wato ɗan gayan malami. Eh, ɗan gayan malami. Ga iya sa kaya, haka yake. Labbasun aniqu thiyabi, yana da kyawun tufafi. Bahiyu tal'ati, yana da hasken gani, da ya bullo to ka so ka kalle shi. Eh, kathiru ta'atturi, mutum ne mai yawan kanshi. Kaga wannan ɗabi'a ya kamata mutum ya ɗauke ta. A ce da ka zo cikin mutane suna kau da hanci, kamata ya ce ba a so ka bar wurin, saboda me? Saboda kanshi. Haka manzon Allah yake da kamshi. Eh, kathiru ta'atturi, mai yawan kanshi. Idza tala ala an-nas ya'rafuhu min tibihi qabla an yarahu. Abu Hanifa yana shigowa, ko ka ce yana tunkaro mutane, za su gane cewa malam ya fito. Ana ganewa tun kafin a gan shi. Saboda me? Saboda kamshi. Eh, saboda kamshi. Mazanmu da matanmu muna da matsalar ƙazanta. Ƙwarai kuwa, mutum ije yana wa matarsa wari, ko matarsa ta zo tana masa wari, sai malam dole a samu auren raki ba sa karko. Wani auren ka rasa dalilin da yasa aka rabu, wannan ɗaya ne daga ciki. Eh, to wannan da yake nan, idan baka gane ba, zalikum huwa Nu'man ibn Thabitin, haka ne? Al-Marzuban al-Mukanna bi Abi Hanifa. Wancan dai da ake magana mai kyawun fiskan nan, mai iya ado, to shine Nu'manu dan Thabit ibn al-Marzuban, wanda aka kiransa da Abu Hanifa, da shi ya fice. Awwalu man fattaka akmam al-fiqh, shine farkon wanda ya buɗe kunso na fiqihu. An san kunso? Ba jama'a. Eh? Kunso ake ce ko? Kwanso ko kunso? Ko ne ban faɗi daidai ba? Kwanso ko kunso? A'a, to a taimaka sosai. Eh? Kwanso, yawa, kwanso. Kwanso. To, yaranmu ne dai. Alal akalli alhamdulillah ban manta ba. Amma da za ka tara 'ya'yanmu ka ce haka, a ƙarshe sai su yi ta kallon ka, yanzu kai ne abin kallo. Eh? Yawa, wato kamar da aka sani abu ne wanda ba a san abin da ke cikinsa ba, sai an me? Sai an buɗe. To da haka al'amarin ke tafiya na addini, haka ake karɓan hadisi, haka ake karɓan aya a yadda ta zo. Lokacin Imamu Abu Hanifa, to lokacin ne aka fara fitar da wasu fikihu. Ana ganewa? Kamar da abin haka ake ba da shi a cikin me? Haka yake. Sai ya zo ya fara budewa. Daga lokacin sai ya buɗe wa mutane ido cewa ana iya gane cewa aya kaza tana karantar da kaza, tana karantar da kaza, ya fitar da hukunce hukuncen cikinta. Shine farko wanda ya fara yin wannan. Eh, to daga nan saura suka dora har aka samu waɗanda suka ɗaran masa. Eh, ba abin da ya fi alkhairi a ce ka haifi ɗan da ya fi ka, ko ka samu almajirin da ya ɗaran maka. Idan ka ga malami baya so almajirinsa ya fi shi, malam ba malamin sunna ba ne. Kwarai kuwa.
Eh, domin idan aka tsaya inda na tsaya, ai ba a yi gaba ba, ko ba ka ba? So ake a ɗora daga inda ake a kai gaba. To kaji, Allah ya ba mu iko mu kiyaye. So dai shi ne ya fara wastakharaja arwa ma fiha min tuyubi, ko wato min tuyubin, shine farkon wanda ya fara fitar da daɗaɗan al'amura a cikin me, a cikin ainihin hukunce-hukunce na shari'a. To dai duk wannan ana maka bayani ne a kansa, ko ka ce ma da mun tsallake. Adraka Abu Hanifa ta tarafan min akhiri asri Bani Umayya. To dai shi Abu Hanifa ya tadda wani yanki na ƙarshen mulkin Banu Umayya. A lokacin da aka haife shi, lokacin mulkin Banu Umayya yana tangal-tangal, ana ganewa? Ƙarshen mulkinsu, domin sun shekara 100 da ɗan wani abu suna tafiyar da duniya kafin Banul Abbas suka kwaci su. Ko Banul Abbas dangin manzan Allah ne. Eh, wannan jikokin Abbas wanda shi kuma yake baffan Annabi. Ashe kaga duk 'ya'yan wannan gidan gaba ɗaya 'yan uwan manzan Allah ne, ana ganewa? 'Yan uwansa ne na jini. So don haka ya tadda zamanin Banu Umayya wa akhira min awwal, haka ne ko? Wa akhara min awwali asri Bani Abbas. Ya yi ƙarshen rayuwar Banu Umayya da farkon rayuwar Banu Abbas. Wani yanki da ya tadda na mulkin Banu Umayya da wani yankin daban na mulkin Banu Abbas. An gane magana? Yawwa, haka ya zo ya tarar. Wa asha fi zamanin aghdaqa fihi al-khulafa'u wal wulatu ala ashabi al-mawahibi igdaqan hatta sara rizquhum ya'tihim ragadan min kulli makan wa hum la yash'urun. Malam, wannan jumla ka dube ta. Wa asha fi zamanin, ya rayu a wani zamani wanda agdaqa fihi al-khulafa'u wal wulat, zamanin da kalifofi da gwamnoni suka tuttulo, suka zubo ala ashabil mawahibi, akan ma'abota baiwa, igdaqan, tuttulowa. Zamanin da ya zo ya tadda zamani ne da gwamnonin lokacin da kalifofin lokacin, idan aka ce ga wani ɗan baiwa wanda ya iya ƙero kaza, to sai su sake mai kuɗi iya abin da yake buƙata don a amfana da baiwarsa. Ai kasan lokacin musulunci ake, ba demokradiyya ba. Ana gane ai? Yawwa, demokradiyya iyayen ƙarya. Lokacin musulunci ne da an ce na ɗan baiwa ne ya iya yin takobi, sai a ce nawa yake buƙata, a buɗe mai wurin sana'anta takobin. Wane ya iya likitanci, ce ku sake mar kaza. Ana fahimta? Wane ya iya kaza, a ce ku sake mar kaza. Wanda kaga mu a yau, lil asafi shadid, yau da za a ce ga wani yaro ya ƙero kwale-kwale ko ya ƙero jirgin ruwa ko ya ƙero kaza, musamman idan ɗan talaka ne, a layinsu ma ba za a ji shi ba. Bare unguwarsu, bare jiha, bare ƙasa. Sai dai idan Allah ya mai gamdakatar, Turawa su lallaɓo su ɗauke shi, ya je ya ƙera abin da zai ƙera, su dawo da abin da ɗanmu ya ƙera su saida mana. Ina ji ba ku gane ba. Shi ko bai ci magana? Ɗan namu ne, za su ɗauke su maida nasu. Hankaka ake cewa ko menene? To haka suke mana. Tun da mu mun watsar, Allah ya yi mana baiwa ba mu gode ba, sai su ɗauke su yi gaba. To shi Abu Hanifa ya zo zamanin da idan aka ce wannan wani irin ƙwaro ne wajen hadda, ko a wajen hadisi kaza ne, kai duk abin da yake buƙata sai a sake mashi dukiya. Lokaci ne da malamai da masu ilimi masana suke cabawa don gwamnatin ta musulunci ce. Gwamnatin tana yi da malamai, tana yi da masu baiwa. To a wannan lokaci ya rayu, wanda aka daka fihi al-khulafa wal wulad ala ashabil mawahibi igdaqan. Da dai gwamnati, ko kace gwamnatin musulunci ta daraja masu baiwa, ta girmama masu ilimi, hatta sara rizquhum ya atihim ragadan min kulli makan, har sai da ya kai arzikinsu yana zuwa ko ta ina. Ana ganewa?
Arziki ko ta ina. Bai yiwuwa a ce waɗanda suka fahimci addini ko suka san wani abu na ilimin zamani a ce su ne baya a wajen samun kyakkyawar rayuwa, kuma wannan al'umma ta ci gaba, ba zai yiwu ba. Misali yanzu a Najeriya, albashin malamai ne sama ko shi ne ƙasa? To ba yadda za a ilimi ya daraja. Kuna ganewa? Duk wanda ka gani a makaranta tsautsayi ya kai shi. In dai albashin malaman makaranta shine ƙasa, babu yadda za a yi ko ta ina mutum ya so ya zama malami. To a zamanin al'imam Abu Hanifa ana sakewa masu baiwa dukiya don su yi aiki, don su yi bincike. Yau ko da ga masu maganinmu na gargajiya waɗanda suke magani da ake ce Islamic medicine ko, ba gudunmuwa ɗaya da gwamnati ke basu, ba abin da ya damu gwamnati da su. Kuma wani lokaci in al'amari ya gagara wurinsu ake komawa, ko ba haka ba? Maimakon a zo a haɗa kai da su, madadin a haɗa kai da su. Amma ina, wace irin ƙasa ce wannan? Akwai mutum wanda ni na san shi ya zo garin nan ba ɗaya ba biyu ba. Wasu mutanen sai sun daina gani, mutum ya daina gani, idanunsa ya daina gani kwata-kwata. Idan aka kira su za su zo su duba abin da Allah ya sanar da su na ilimi. Idan suka ce wannan idon ya riga ya mutu, to duk inda za ka gama yawon ka za ka dawo dai idon ba buɗe zai ba. Amma idan idon yana lafiya za su ce idon zai buɗe. Wanda na shaida an buɗe idon mutane da yawa. Ana ganewa? Mutanenmu ne. Wasu ma sun gama yawo ƙasashe. Akwai babban soja da ya gama yawo ƙasashe, idon bai buɗe ba. Da aka ce mai waɗannan za su iya, daga ina aka faɗi inda suke, sai yana dariya, abin ya ba shi dariya. Ce to a zo a gwada. Aiko da aka gwada sai ga shi ido ya buɗe yana ganin kowa, meye wannan ya faɗa, meye wancan ya faɗi. Sun buɗe idon. Ƙarshe bawan Allah musulunta ya da shi da matarsa da gidan gaba ɗaya. Irin wannan mutanen hatta gwamnoninmu na musulmi ba su shirye su taimake su. Matsalar da ake samu, shi ɗan boko idan kai ba kai boko ba ya rena ka. Illa dai yana ma kallon biri kana mai kallon ayaba. To kaji. Bai yiwa a ce dan mutum bai yi boko bai san komi ba, ba haka abin yake ba. Mala akwai mutanenmu a ƙauye da suka iya magani daban-daban. Baiwa ce daga Allah, wanda in ya baka magani na wata matsala za ka warke. Ba daidai bane a ce su ba za a ba su komi ba, su faɗaɗa basirarsu, yanda za su tace maganin, su yi masa iyaka, kar ya yawa kar ya kaɗan, a yi tsare-tsare. Duk waɗannan abubuwan fa mu a wannan lokacin babu su. Kai maganin 'yan duniyan ma da aka yarda da shi ba a ba da komi a wajen. An gane ai, na 'yan duniyan ma da aka yarda da shi wanda yake su sun yarda, shi ma me ake badawa, me ake yi? Allah ya sa mu gyara. So don haka illa dai a wancan zamani ana gwamnatin musulunci ne, kowane malami ana bashi abin da ake bashi, kuma dai bugu da ƙari masu mulkin nan da su wane ne? Musulmi ne, gwamnatin musulunci ake yi. Kai hasali ma masu mulkin Banul Abbas 'yan uwan manzan Allah ne. An gane ko? Amma duk da haka Abu Hanifa bai ga cewa ya kamata ya shiga cikin gwamnati ba, bai shiga ba, gefe ya koma ya tsaya. Domin fitaccen malami yana shiga gwamnati, malam da'awar shi ta mutu, da'awar da yake ta mutu. Duk abin da zai faɗa to dai a cikin mutum 190 ba su yadda, domin abin da za su ɗauka ɗan jam'iyya kaza ne. Ana ganewa? Ai illa ce ake da an dubi mai amfani sai a jawo shi don a rusa shi. Idan ya ƙi jawuwa sai a ce wasu 'yan bindiga da ba a sani ba sun harbe shi. Ina ji ba ko bai ci abun ba. Haka ake yi. In dai an jawo mutum farko za a ba shi kuɗin mai. Shin ko ba ku gane ba? A ce ana gayyatar malam zai ba gwamnati shawara. Malam ya je tinkam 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 tinkam, ce malam mun gode ka mutunta mu, ko malam ga kuɗin mai. A ba malam kuɗin mai. Idan malam ya karɓi kuɗin mai, ai malam an samu matsala. Ya sai da addininsa. Kuɗin mai ba? Aka san inda aka rena malamai a inda suka kare kenan a kuɗin mai.
Mutum isaci kuɗi masu girma sai ba malami kuɗin mai, shi kuma ya zo yana jin daɗi an taimake shi an ba shi kuɗin mai. Idan bai karɓa ba to gaba abin da za a jawo shi ciki. Idan bai jawo ba malam lahira zai tafi, sai dai idan Allah bai so ya kashe shi ba, amma dai sai sun tabbatar sun gama da shi, sun san abin da suke yi. Kware kuwa duk da wannan cewa gwamnatin musulunci ce, 'yan uwan annabi ne, amma Abu Hanifa gefe ya tsaya. Yanzu ce ai in malamai ba su shiga ba, su shiga ina? Ko gwamnatin musulunci ake malami ya kutsa an samu matsala. Kuma ka je ka bi tarihi, in dai musulunci ne na san kai baka kai Imamu Abu Hanifa ba. Malamai su tsaya su yi wa'azi, muna da waɗanda ke zuwa su saurare mu, wane e kai je ka soja, kai je ka jami'in farin kaya, kai je ka kaza, ya zamanto in dai za ka gaya musu su ji, sai ka kana zaure kana juya gwamnatin. Ta manufarka ba mugunta ba ce, gyara ne. In aradtu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billahi. Ko dole sai ka mulki, da ka ga malami ya kutsa cikin masu mulki, shi ma mulki yake nema. Eh, ita gaskiya guda ɗaya ce. Bai da anna Aba Hanifata, sai dai shi Abu Hanifa akrama ilmahu, ya mutunta iliminsa, wa nafsahu, ya mutunta kansa, an zalika, daga shigewa wajen karɓan name abinda ake yayyafa wa malamai. Wa hazama amrahu ala an ya akula min kasbi yaminihi, ya riga ya cusa wa ransa, ya riga ya ƙunshi niyya cewa zai ci ne daga abin da yake aiki, ya yi aiki a biya shi ya ci abinci. Eh, so kaga wannan wanda ya riga ya ɗora wa zuciyarsa zai yi aiki da hannunsa ya ci abinci, batun ka kira shi shan ruwa gidanka bai taso ba. He, shan ruwa gidan alhaji bai taso, in ka gayyaci wannan ba zai zo ba. Ce ina so kai idan aka rena ka arne ma sai ya kira ka shan ruwa. Ya? Sai a ce pasto ya gayyaci malam shan ruwa, sai a zo a nuno a TV ga nan ga isowar malam nan, malam ya iso, pasto ya rungume shi. A je a ba malam dan kosai da dan kunu, a ba malam abin da za a ba shi. Can an jima mai kyamara ya hasko cross din pasto, ya hasko rawanin liman. Malam idan aka rena addini, ko da yake wannan kai ka san wato kawai ya samu kansa ne cikin malamai na yaran naku accidentally, amma wawa ne. Eh, shi ai da haka ne kai zai haɗu. Eh, da haka ne kai zai haɗu. Malami azumin Ramadana je gidan arne shan ruwa, haka kai zai haɗu. Sai malam bi isa lizalimi na badala. Wallahi azzalimai tir da abin da kuka canja, ba haka addinin Annabi Muhammadu yake ba, ƙarya kuke yi. Eh, gara ma gidan alhaji iyakaci a ce malam yayi kwaɗayi, amma gidan arne abin ya wuce kwaɗayi, ya zan bala'i. Eh, wa an takuna yaduhu hiya al-ulya da'iman. Abu Hanifa ya yanke cewa shi hannunsa ne a sama ba dai a ƙasa ba. Ana ganewa ai, ba zai yi sana'a ta hatto kaji. Da'ahul Mansuru za ta marratin ila ziyaratihi. Wata rana sarkin musulmi al-Mansur ya kira Abu Hanifa gida, gidan gwamnati don ya kawo ziyara. Ba laifi malam ya je in an kira shi, domin idan suka kira ka baka je ba to kai ma da awar ka suna iya kullo mata sharri. Malam sai su sai almajiranka, almajiranka za a siye. Kaga ɗalibarka ta islamiyya tana ma tutsu, ka ce a yi gabas, ta ce a'a malam yamma za a yi, baka gane ba ne. Ka rasa ta inda sharrin ya bullo. Malam kana faɗa da gidan gwamnati. Ɗalibanka ai duk wanda aka ce maka ya damƙi madafun iko, malam sai dai ka haɗa shi da Allah. Ko a musulunce ko a wani irin tsarin mulki, in dai yana kan mulki sai dai ka haɗa shi da Allah. Eh, tunda yana da madafun iko a hannunsa, yana iya cutar da kai ta inda baka tsammani. Idan sun gayyace ka, ka je, eh, kanun labarai ne ka ji, ko ba ka ba labaran duniya mai karanta su, sai ka sa kunni ya gama abin da zai faɗi, ka tashi ka bashi wuri. Ce to haka ne, ɗan kai daɗe, Allah ya taimake ka. To sai an jima. To wata rana, don abin shi yasa muke karatun tarihin magabata, ai ba kanmu ya fara ba ko, amma su magabata da suka je gidan gwamnati ya suka yi. Mu matsalar Sai mu kawo cewa ai ba mu aka fara gayyata gidan gwamnati ba, an gayyaci magabata. Maimakon mutum ya ƙara karatun ya ce sai dai su ba su yi kwaɗayi ba, sai i tsaya nan. Kuma su ba su karɓi na mai ba, sai noke isa can inda ƙarshen karatun yake. Ana ganewa? Tabbas yadda aka gayyace ka yau su ma an gayyace su, amma kai ya aka kare da kai, su ya aka kare da su. Mu shine sakamakon ne karatunmu. Ana fahimta jama'a? Yawwa, da ka ganni na je kwaɗayi, kai ka san kwaɗayi na je, kuma ban kawo wata aya ko ɗaya in kare kwaɗayi na, kawai makwaɗaici ne ni, shikenan a batta a makwaɗaici. Baka zauna lafiya ba. Ce me yasa muka ka ce kwaɗayi ya kai ni? To Allah ya shirye ka, ce amin. Wallahi ya fi ka kawo aya ko hadisi ko wata ƙarya ka kare laifinka. Wata rana Al-Mansur ya kira Imamu Abu Hanifa. Falamma sara indahu, lokacin da ya bayyana a wurinsa, balaga fi i'zamihi, ya kai ƙololuwa wajen girmama shi, wa ikramihi, da daraja shi, wa tarhibi bihi, da yi masa maraba. Wa adana majalisahu minhu, ya matso da shi kusa, ga kujera ta ga ta malam, ai malam nawa ne, malam kai nawa ne, zauna nan kusa da ni. Eh, shi ai gwamna ma kusa da ni ya aje, kusa da shi ya aje. Ya? To kaji. Sai malam limami fa za ka gani, astaghfirullah, da ga limami a bayana. Ai haƙuri. Wai limami shine yake tsayawa yana so a ɗauki hotonsa da wani, ya nuna a san cewa fa to ni fa ba limamin ƙasa ƙasa ba ne, wani ma ya sani. Ana ganewa? Liman yana so ya liƙe jikin wani a ɗau hoton shi, i nuna wa duniya cewa fa ni ka kore na ni, wane ma ya san da zamana. To ai bai san Allah ba, wanan ya sani. To kaji, Allah ya sauwake. Imamu Abu Hanifa ya samu karamci da maraba, an matso da shi kusa da Al-Mansur Al-Khalifa. Wa ja'ala yusailuhu an kathirin min shu'uni dini wa duniya. Haka ya ci gaba da tambayar shi game da al'amuran addini da al'amuran duniya. Allah shiga bata malam menene kaza menene kaza. Allah shiga bata malam menene kaza menene kaza. Yana tambayar shi yana ba shi amsa. Falamma arada al-insirafa, a lokacin da Imamu Abu Hanifa zai tafi, dafa ilaihi bikisin, nan ne aka ɗauko wata jaka aka bashi. Sai an zo wajen. Eh, ko ba haka ba? Kuɗin me? Kuɗin mai. Eh? Kuɗin mai. Ce malam ai haƙƙin ku ne a baku kuɗin mai. Wato it's officially haƙƙi yake a doka a baku kuɗin mai. Kai malam doka ba ta ce a bamu kuɗin mai, ƙarya kake. Cewa ta aiwa jama'a aiki, mu ma muna ciki. Eh. Malam ana watan da biliyoyi ka kawo ɗan yan kwandaloli ka ba malamai saboda reni, wai ka ba su kuɗin mai. Malam ai ku malamai ne, ka san shi malam na Allah ne, kaɗan yake so. Ya Allahu akbar. Don haka dafa ilaihi bikisin, nan ne aka ɗauko wata jaka aka bashi. Fihi 30,000 dirham, akwai dirhami 30,000. Eh? Yanzu ka je ka duba karanci fiye da miliyan 200 ne. An gane ai? Yawa, ai ka san babba ne. Nauyinsa za ka kalla addini, yana da nauyi sosai, babba ne Abu Hanifa. Aka ba shi wannan jaka da dirhami 30,000. Alama kana ma'arufan min imsakil Mansur, duk da wannan khalifan yayi suna a wajen rowa, a ce ka kwantali al-Mansuru, kai Allah ya taimake ka. Khalifa ne amma yayi suna a rowa, wato irin ƙyanƙyamo ne, ba ya kwantaluwa. To duk da rashin kwantaluwarsa, tunda yanzu yana neman kan haɗin kanwa al-Imamu Abu Hanifa, nan take ya ɗauki naira abin nan kusan ka ce sama da miliyan 200 ya bashi. Faƙala lahu Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce, ya amiral mu'minina, ɗan ka ya daɗe, ya kai sarkin musulmi, inda garibun fi Bagadada, ranka shi daɗe, ni haiɗan cirani ne. Abu Hanifa, nan Bagadada ni da na zo cirani, ai ba ɗan garin nan ba ne ne. Eh, walaysa li hadha mali mawdu'un indi, wannan kuɗi da zaka bani ranka shi daɗe, inda ma zan aje a gidana babu. Eh, wa inni la akhsha alaihi, Kuɗin suna da yawa, ina jin tsoro a aje irin baitul mali. Taimaka mani ranka daɗe, a aje man, na karɓa, amma a aje man a nan baitul mali, a sa man a Central Bank. Ana ganewa? A sa man a Central Bank a man ajiya. E kaji, hatta idza hatashtuhu talabtuhu minka, duk lokacin da na buƙace shi sai in ce a dan bantalo mun wani abu, sai a bantalo mun. A gane magana?
Na'am.
Eh, a samu wuri a aje man, ba ma wurin ajiye kuɗin gidana. Irin wannan kuɗi in damƙi naira miliyan kaza in je gidana da shi, habaran kashi daɗe. Yanzu malam, ka gaya mun cikinmu wanda za a ba miliyan 200 ya ce a aje sai ya dawo. A'a, mutum nawa ka sani? Ba za a ce babu ba, amma malam sai an tona. Eh? Ba ma zai so a sani ba. Eh, ya san ma a san ma an bashi. Ko kaga Bahaushe ya ce me? Ya ce idan me? Idan baki ya ci. Ana ganewa? Shi yasa yau ƙiri-ƙiri wasu na ganin ana cutar al'umma ba sa iya magana. Ana ganewa ai? Eh, suna ganin su suka cewa al'umma su zaɓi waɗannan, kuma al'umma ta biyayya ta zaɓe su. Yau ana cutar al'umma ba sa iya yin magana, domin me? Idan baki ya ci, ido dole ji kunya. Dole ne a taso a taimaka ma waɗannan. Tun da kun san kun karɓi wani abu, to ku koma gefe. Eh, waɗanda ba su karɓa ba su yi magana, ce kai ba daidai ake tafiya ba, ana tafiyar ƙaguwa. To kaji, Allah ya sauwaƙe. Wannan malami Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa, ba can mun karanta a baya ba, ya ce ban ga mutum a akala wanda Allah ya ba ƙwaƙwalwa, ka ƙi karɓa bala'i, ka karɓa bala'i. Eh, abun sai an yi aiki da ƙwaƙwalwa. Wannan shine ranan ƙwaƙwalwa. Eh, ranan ƙwaƙwalwa ta duniya ita ce wannan.
Na'am.
Eh, to kaji, shi ranka ya daɗe, ni ɗan cirani ne ma, a garin nan ma cirani ya kawo ni. Walaysa li hadha al-mali mawdu'un indi, banda inda zan aje shi, wa inni la akhsha alaihi, tsoro nake ji a dan samu wuri ya aje mana, da buƙata ta taso za mu zo mu karɓa. Fa ajabahu al-mansuru ila ragabatihi. Haba aiko sarkin musulmi ya ce ba komi, za a aje maka gabata malam, yana nan a cikin fix abin ya kuke bari akwai da yawa, za a cusa shi ba gara ba zago ba dai mutum. Eh, ai malam mutum ya karanta addini ka ce bai waye ba, ha subhanallahi.
Na'am.
Ya karanta sharrin shaidan, ya karanta na Karuna, ya karanta na Fir'auna, ya karanta na wancan, ya karanta tafasiru, kuma ka ce wai bai waye ba, kai ka waye. Ha subhanallahi. Ka ji wani ganganci, wanda ya karanta addini ya fi ka wayewa.
Na'am.
Eh, don haka ta aje ghaira annal hayata lam tatul ko ba'da idhin bi Abi Hanifa. Sai dai daga wannan tattaunawa Abu Hanifa bai daɗe a duniya ba. Falamma wafahu ajalu, ba a daɗe ba sai ya mutu. Lokacin da ajali ya same shi bayan ya mutu, wujidat fi baitihi wada'i'u linnas, sai aka tadda ajiya a gidansa na mutane, ajiya iri daban-daban, kuɗi can, dirhamomi can, dinarori can, kaza, tazidu ala adhafi hadha al-mablag. Kuɗin da aka tadda a gidan shi ya fi kuɗin da wannan kalifan ya bashi ya ce bai da wurin ajiyewa. Shin ko ba ku fahimta ba?
Na'am.
Ashe akwai wurin me? Yawa, tun daga ajiyar jama'a. Yana mutuwa sai ga kuɗin jama'a suna fitowa iri-iri, kala-kala, wanda aka ajiye a wurinsa. Falan ma sami al-Mansuru bidhalika, a lokacin da Mansuru ya ji labari, kala ya ce yarhamullahu Aba Hanifa, sai ya Allah ka ji kan Abu Hanifa, faqad khada'ana, amma da ya yaudare mu, ya mana dubara. Ana ganewa? Allah ka ji kan Abu Hanifa, amma ya mana dubara. Eh, yau ne ya gano cewa ashe kawai aje shi a kwana ya yi gaba. Ana ganewa? Samun wuri ya aje shi na yaran naku, safe landing kuke ko menene, ya dai samu a rabu lafiya. Kwakwalwar tana aiki. Eh, shi yasa idan Turawa suka tashi yakan mu sun daina wahala, wai wahala su tsaya suna yaƙan kwakwalenmu ne. Eh, kwakwalenmu.
Ya ce faqad khada'ana wa aba an ya akhudha shay'an minna. Mun yi karɓi kuɗi ya ƙi karɓa. Wa talattafa fi raddina, da ya tashi dawo mana da kuɗin sai ya dubara. Talattafa, ya bi mu a hankali, dan da ya ƙi karɓa da mun ji haushi. To ashe ya dawo mana da abinmu ne cikin dubara. Yanzu kaga ai ba ya kai gida ya ce ai ga kuɗin shi ba. Ha, dama kuɗin wane ne? Eh, kuɗin gwamnati. Ce ni da kai yanzu a ce an ɗauki kuɗin gwamnati an bamu, saboda Allah jama'a. Eh, a ce an ɗau kuɗin gwamnati an bamu, me mutum zai faɗa? Inda yau gwamnati za ta yi tsari ta ce ta ɗauki malamai aiki a matsayin wanda za su riƙa wayar da kan al'umma ƙarƙashin hukuma kaza, yi musu bayani da wayar da kai, in an ba su albashi sun ci halal, aiki suke yi, aiki aka ɗauke su. Amma haka kawai mala akwai matsala. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. To yanzu dai ga yadda ta kaya tsakanin Abu Hanifa da shi da wa Almansuru. Wala garwa, kai wannan ai ba mamaki. Faqad kana Abu Hanifata yuqinu annahu ma akala mur'un luqmatan azka wala a'azza min luqmatin yanaluha min kasbi yadihi. Eh, ai ba mamaki. Shi Abu Hanifa ya riga ya yadda, ya gamsu cewa ma akala mur'un luqmatan, ba wata loma da mutum zai ci azka wanda tafi tsarki ko wala a azza wanda tafi daraja min luqmatin yanaluha, fiye da lomar da ya samu min kasabi yadihi, aikin da ya da hannunsa. Mutum ya yi kwadago ko ya kasuwa. Ana ganewa? He, ka zauna kai ta alifin ba'un ta da ko na abu a baka, shi ya fi ka je gidan gwamnati ko ka je inda za ka laɓe. Sai me aikin ka ce wa'azi. Shugaban masu wa'azi. Malam, za ka nemi aiki, ka nemi aiki. Wa'azi ai ba ka da aikin yi. Wa'azi ai aikin kowa ne, ko ba haka ba? Eh, wa'azi ba? Ko wanda aka ce kai wa'azi, tambaye ka aiki ka ce kai wa'azi ne aikin ka. Ya riga ya yarda cewa ba abin da za ka ci irin abin da kai wahala da hannunka. Eh, lidhalika najiduhu yukhassisu shataran min waqtihi litijara. Dan haka ya raba lokacinsa biyu, rabi yana makaranta, rabi yana kasuwa. Ana fahimta jama'a? Haka yayi, ga karatu ga kasuwanci. Faqad ja'ala yattajiru bil khazzi wa thwabihi. Haka da yake kasuwanci na alhariri da ainihin yadi irin na alhariri. Eh, wa kanat tijaratuhu zahibatan aibatan bayna mudun al-iraqi. Kasuwancin sa na kai komo tsakanin biranen Iraki. Eh, sai dai lokacin akwai amana. Eh, ai kaga yanzu saboda mugunta, ko cewa aka yi malami yana da jari ya tsoma a cikin kasuwar wani dan ya rufe asirinsa, yana ci yana sha ba tare da ya roƙi wani ba, malam sai an karya malamin ya koma bara. Shin ko kuna ganewa? A ce malami yana da jari da zai yi sana'a, ya ce to wane cikin almajirai zo sai ya karya shi. Illa man rahimahumullah, kuma ba su da yawa, gano su ma wahala gare shi. Eh, to kaji tambaya shi ne a yau, wa kake da shi da zaka bashi kuɗi a yi kasuwa? Eh, ka ce wani ya kawo maka mutum mai amana, idan ya kawo ka ce to za mu zo mu yi rubutu, duk abin da ya cinye za ka biya? Ce a'a. Ko ba haka ba? Kenan ba mai amana ya kawo ba, tunda shi ma bai amince da kayan shi ba. To kai da ka kawo shi baka aminta da shi ba sai ni. Yauwa za ka ba kuɗin ka yi kasuwanci? Mutane da yawa suna so su kawo dukiya a haɗa a ci gaba, amma wani da ka tsoma shi a shago sai dai ya gina kansa saboda gaggawa. Ko kawai da ya ga shi ma ya iya wannan sana'a sai ya koma gefe ya buɗe nashi. Dama zai buɗe ya zauna shiru sai ya riƙa sukan naka. Dama kafin ya koma ya gaya wa kwastomomi cewa to zan buɗe nawa wuri kaza, in kun zo rana kaza ku neme ni wuri kaza. Eh, wasu irin al'umma ne wannan? A ce wanda ba musulmi ba i zauna ƙarƙashin wani shekaru ya haƙura, ko ba haka ba? Amma mu fa, malami dai in ya ce zai riƙa tafiya kasuwan, domin kaga ko nan Imamu Abu Hanifa ba shi ke zuwa shagon ya zauna sosai ba, wasu ne ya sa Sannan masu mai safara, yanzu wa za ka ɗauko naira miliyan 1 ko 10 ka miƙa mar, ka ce je ka buga kasuwanci, abin da ka samo ka zo mu zauna ka ware na kan ware nawa a koma. Malam, wata ran ba a koma ba. Eh? Ka gaya min wanda zai haka. Wace irin al'umma ce wannan? Ya za a yi abin da muke riƙewa ya albarka? Eh? Ya za a yi rayuwar mu ce albarka? In dai haka muke, to shi Allah ya sa ya dace da abokan aiki. Wa kana lahu muttajarun ma'rufun yaksiduhu nas, yana da shago sananne wajen ko kace plaza ko wajen kasuwa inda mutane kan nufi wurin. Fa yajiduna fihi sidqa fil mu'amala. Idan suka je sukan tadda gaskiya wajen mu'amala, ai musu kasuwancin da ba za su ce tirba. Mutum ya ce wani don Allah ba na abu mai kyau, ka ɗauki mara kyau ka bashi. Eh? Mutane ba su ma san wai addini ba ne kai bayani abin nan bayanu aibis sil'a. A zo siyan abu ka ce eh gaskiya abin nan yana da matsala kaza. Idan mota ce ka ce eh motar nan an taɓa mata kaza, an taɓa mata kaza, ga matsalar ta, ga matsalar ta. Wajibi sai kai bayani. Ana yin wannan bayanin? Eh? Idan aka zo siyan yadi a wurinka ka ce eh gaskiya mai kyau ne amma yana koɗau. Ana ganewa? Ko ka ce yana zuba an sa shi a ruwa. Ana yin wannan bayanin? Eh? To, ɓoyewa ke ko? To, kar ka ɗauka dan kana kasuwanci ka ɗauka kana cin halal. Ha, in dai baka bin ka'ida, shi yasa za a haɗu a gaban Allah. Eh, za su samu gaskiya wajen mu'amala. Wal amanata fil akhdhi wal ata. Idan ka zo shagon Imamu Abu Hanifa zaka ga amana wajen karɓa da bayarwa. Wala raiba fi annahum kanu yajiduna fihi dhawqa ar-rafi'a. Ana ganewa? Sukan tadda az-zawqa ar-rafi', abinda suke so. Wato me kuke cewa best menene? Akwai turanci da kuke yi. Abinda kuka fi so mai kyau sukan tadda shi a wurin. Ana kawo kaya masu quality. Eh, walaqad kanat tijaratuhu tadurru alaihi khairan wafiran. Haƙiƙa kasuwancin Abu Hanifa yana tuttulo masa da me? Khairan wafiran. Yana ba shi riba mai yawa, yana tuttulo masa kuɗi mai yawa. Wa tahabu min fadlillahi malan kathiran. Haka ne ko? Wato tana bashi ainihin me daga falalar Allah dukiya mai yawa. Yana samun kuɗi a kasuwancin. To malam albarka. Fakana ya'khudhu al-mala min hillihi wa yada'uhu fi mahallihi. Abu Hanifa yakan karɓi kuɗi daga inda ya dace ya kuma zuba su a inda suka cancanta. Eh? Kasuwanci mai tsafta. Falaqad urifa anhu annahu kullama hala alaihi alhaulu. Kai daga abin da aka sani a wajen Imamu Abu Hanifa, a duk lokacin da shekara ta yi, ahsa arbahahu min tijaratihi, zai tara ribarsa na kasuwa ya ƙididdige, wastabaqa minha ma yakfihi li nafqatihi, ya bar abin da zai ishe shi na ainihin abinci. Ina son 'yan kasuwa su koyi wannan dubara, ko da yake da wuya a iya, amma bari ji. Eh, idan shekara ta yi yana ƙirga riba na abin da ya ci, wastabaqa minha ma yakfihi li nafaqatihi. Idan ya ƙirga riba sai ya ware abin da zai ci abinci a gidansa na wannan shekara. Ana ganewa? Sai ya ware abincin shekara. Thumma yashtari bil baqi hawa'ij al qurra'i wal muhaddithin. Sauran kuɗin da ya rage sai ya shiga kasuwa ya siyo duk abin da malamai ke buƙata. Qurra makarantan alqur'ani, al muhaddithin malaman hadisi. Ana ganewa? Wanda yake buƙatar riga ya siyo masa, wanda ke buƙatar abinci ya siyo masa, mai buƙatar littafi, duk abin da suke buƙata na cefa ne. Wal fuqaha'i da malaman fiqihu, wa tullabil ilmi da ɗaliban ilimi, wa aqwatahum wa kiswatahum, ya sai musu abinci ya sai musu tufafi. Ka zo a baka ilimi a baka abinci. Allah ka raba mu da talauci. Muna ji muna gani makarantun mu na rugujewa saboda baka iya ɗaukan qualitative teacher. Har kuke cewa ko teacher mai quality. Duk malamin da yake da mata da 'ya'ya biyu, kaga bai yiwuwa ka bashi 50,000. 50,000 a kwana 30 za ta iya ciyar da shi? Zai iya kama gida? Eh?
Duk maluman da muke da su a islamiyya a yanzu, magana da nake, galibanin su kaso 90% suna buƙata ne a sa su cikin islamiyya su yi karatu, saboda ba a iya biya, saboda mun riga mun cire hannunmu a wuraren addini. Ana ganewa? Mun janye hannayenmu, sai abin ya zama na ga yadda ya kai. Wallahi na sha jin kamar in jawo ƙofar makaranta in rufe in huta, sada ce ma wata ya ƙare, ba a cikin abin da za a biya malamai kaso 10 ko kaso 1 babu. Iyayen yara ba su iya haɗa shi ba, sun ƙi biya, babu shi. Malamai su yi ma tsuru-tsuru. Malam wanda ya saba zabira ya tafi neman abinci, ai kaga batun wani ya zo ya mai tsuru-tsuru bai taso ba. To amma su suna ganin tun da kai ka kawo su, kai zaka ba su. Wannan addinin yana buƙatar bayin Allah su dafa masa in dai ana so ya tafi. Amma yanzu iyayen yara na yanzu to ba su dai da imanin iya biyan kuɗin islamiyya. Ko nan cikin gari ana rigima da iyayen yara masu kuɗi su biya kuɗin islamiyya, ba su biya. An fahimta ai? Yaran da ake cirewa a islamiyya ko nan cikin garin Abuja City, tsakiya Abuja nan, kaso 80% ana cire su ne saboda kuɗin ya yawa. Mutumin da ke biyan 800,000, 700,000 a tam ga ɗansa, a ce mai islamiyya 40,000, ya ce 40,000, ya jinjina abu. Kuma wai a wata 4 fa 40,000 ɗin, ba a kwana 4 ba, a wata 4 ce 40,000. Kai, akwai wanda zai ce to za mu dawo, to bai dawowa, bai dawowa. Malamin islamiyya in dai da islamiyya ce bai riƙe kansa. In za mu sake tunani mu sake hako ga wanda shi ma Bahaushe ya ce yaro baya ɗaukan yaro, sai dai me, kowa fa ya san karatun nan. Don haka waɗanda ke koyarwan idan su ma ba su kai ba, to abin da za a haifar ba mai kyau ba ne. Jama'a kuna fahimta? Shi yasa kuka ga ƙarya ta cika islamiyya. Yara ƙanana ko baki ba su iya ba, a ce wai sun yi sauka. Hai mana ana ƙarya. To idan ba haka ya ba dan abin da zai ci abinci, sai ai ƙarya. Yaro ƙarya, uba ƙarya, kowa ƙarya, kuma ƙarya kan Ƙur'ani. Congratulations on your Quranic graduation ceremony. Allahu akbar. Malam baki yaro bai gama iyawa ba, wallahi gara hadda izu 2 mai kyau da irin wannan saukar ƙarya. Ana ganewa? Malami ya tsaya koya wa ɗanka izu 2 mai kyau da tajwidi, wallahi ya fi wannan saukar ƙarya da ake. Mu'uzaminta wallahi ƙarya ce, mafi yawanta wallahi ƙarya ce. Ba a sauke komi ba, ba a ma iya baki ba sosai. Eh, idan ba ku iya faɗi, ku ba mu, mu za mu faɗi. Ku kauce mu mu faɗa. Ba abin da za a yi tun da gaskiya ce. Allah ta'ala shirya da zukatanmu. Imamu Abu Hanifa idan shekara ta yi zai yi budget, duk abincin da zai ci a gidansa, tunda Allah ya ba da rufin asiri, da abincin malamai da na almajirai da wanda suke neman ilimi, kai a baka ilimi a yi maka ɗinki, sai Imamu Abu Hanifa. A baka ilimi kuma a yi maka ɗinki, a baka abinci ka ciyar da matarka don ka zauna makaranta kai karatu. Eh, ka zauna ka yi karatu. Ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Eh, shi ya san darajar malaman da ilimin da ake yi. To kaji, babu wanda ya cancanta ka taimaka masa irin malamin makaranta. Ko zakka zan fitar, an fahimta ai? To gara in je in ba wanda ke koyar da addini. Kwarai kuwa, domin aiki biyu nake a wurin, na ba talaka kuma na tallabi addini daga rushewa. Yanzu mafi yawan malaman islamiyya in baka sani ba sun zo nan cikin gari suna yin wani abu shi sa'a wahida. Kai, wannan sa'a wahida ba ƙaramin sharri ba ne ga addini. Duk mutum ya je gidan wani alhaji a kawo mai yara a gareji, yana kada kafa yana koyar da su awa ɗaya, a ɗau 70,000 80,000 a bashi a wata. Zai saurare ku a islamiyya kuna bashi 20,000? Dole ya baro abin duk ya kashe addini. Malamai ƙwararru suna nan sun dawo sa'a wahida. Wannan sharri ne jama'a, ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne. To kaji, don haka ko Ko dai mu taimaka wa malaman addini ko kuma al'amura su ruguje. Muna ji muna gani. Wani fa abin da yake damun sai ga malam ya canja riga. Allah shirye zukatanmu. Imamu Abu Hanifa wa yukassisu li kullin minhum mablagan min an-naqd al-aini. Bayan an baka abinci, an maka ɗinki, an sai ma littafai, sai a ware wasu kuɗi mablagan minan naqd, kuɗi tsaba, ana ganewa? Kuɗi ƙarara kenan, a damƙa maka ce ɗan riƙe wannan ga ɗan na kashewa. Don Allah ka ji. Ga ɗan na kashewa. To kaji karatun ma yana gaba. Wa yadfa'u zalika kullahu ilaihim, ya ɗauki wannan kuɗi ya ba su, ga ɗinki, a baka riga, a baka abinci, a baka wurin kwana, a baka kuɗin kashewa. Ya ce hadhihi arbahu bada'ikum ajaraha Allahu lakum ala yadayya. Kun ga abin da na ba kuɗin nan, ribar kasuwancin ku ne da Allah ya kawo ta hanya ta. Asali kuɗin ku Allah zai ba, amma sai ya biyo da shi ta hannun Abu Hanifa. Ni kuma Allah ya aiko ni in ba ku, sai na ba ku. Kai wannan ya fahimci Allah. Kaga wannan ai bai da niyyar gori. Shekar ka manta fa ni ke ciyar da kai. Da ka zo garin nan ma rigar ka ɗaya, yanzu ko ka sai keke, har keke ka saya. Duk duniya ba abin da ke bata mai rai sai keken malam ko mashin ɗin malam. Ina jin wani ya ce wai malamai ma har mota gare su. A'a, ai ba abin dariya ba ne. Faɗa yake ce malamai har mota, je ka siyo jakuna ka raba musu. A to ko ba haka ba? Ka je ka siyo jakuna ka raba wa malamai ko dawaki. A to ai yanzu saboda Allah kawai ka zo ka ga wani malami ya hayo jaki ya a to muna so ne hankali ya aiki. Malami ya hayo jaki ya tunkaro garin Abuja. Tukuna. A'a, ka faɗa mar ta inda zai bi. Ko ba haka ba? Ko ya hayo raƙumi a ga malami kan raƙumi saboda imani. Imani. Wato wasu mutane hassada ta makantar da su. Eh? Wanda doki ba abinci kawai ake bashi da ruwa, mota ko kullum kana wurin bakaniki. Ana ganewa? Wata jarabawa ce irin ta zamani, ce malamai har mota gare su. Kai, subhanallahi. Tunda dole mota ake hawa, mota za a hau. Tunda ko magabata suna hawa doki, suna hawa raƙuma, abin hawa na zamanin su. Yanzu ma malamai za su hau abin hawa na zamanin su. Amma banda nan me za su yi da shi? Me za su yi da shi? Ci za su kama su yi? Wannan kasuwancin ku ne ya yi riba, kadarar ku ce ta yi riba. Eh, ba gori, babu ba tsangwama. Ya ce wallahi ma a tsaitukum min mali shay'an. Wallahi ban baku ko kobo daga dukiyata ba, ta Allah ce na baku. Ana gane ba? Ko kobo ban baku daga kuɗi na. Wa inna ma huwa fadlullahi alayya fikum. Falala Allah ce da yayi min game da ku. Allah ya bani in baku ne. Aike na yayi. Kaga magana gori bai taso ba. Eh, fa ma fi rizqillahi haulun li ahadin ghairillahi. Ba wani mai dubara ko yaya za a yi game da arzikin Allah. Shi Allah ke da arzikinsa, yana aje shi inda ya so. Eh, da ya bani sai na baku. Walaqad ko walaqad sharraqat. Kai wannan sabon karatu ne. Idan aka yi haƙuri zan tsaya a nan. Eh, insha Allah sai mu tsaya nan mu ga mu ji yanda labarin sa ya bazu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.